كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a masallacin al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabut Tauhid, wallafar Sheikhul Islam Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda yau muna daren 21 ga watan 4, hijira tana da shekara 1445, daidai da 4 ga watan 11, miladiya 2023, wanda wannan shine darasinmu na 22. Za mu tashi babin da malai mata ke da babu ma ja'a anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa al-ghuluw fi salihin. Babin da za a yi bayani game da nassoshi da suka zo masu bayanin cewa dalilin farko da ya fara sa 'yan adam suka yi ridda, suka kafirta, suka bar addininsu, suka shine wuce gona da iri game da salihai, ɗaukaka salihai da kamba masu da iri game da wannan yana daga cikin wasa'ilu shirk, abinda yake jan mutum zuwa ga ka'abka ma shirka da kafirci. Kuma a tarihin ɗan adam ba taɓa sanin shirka ba sai lokacin da ɗan adam ɗin suka wuce gona da iri
Wajen girmama waɗanda suke mutanen kirki. Malai cewa ƙaunin ta'ala, da faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ya kuma abuta littahi, kada ku wuce gona da iri fi dinikum, a wajen yin addininku. Allah ya hana ahlul kitab huce gona da iri da zurfafawa a cikin addini, saboda yana daga cikin ɗabi'un da suka bayyana gare su, da kuma daga cikin ababen da ya kai su addininsu ya lalace, akwai huce gona da iri. Yanzu idan kuka dubi Nasara, girmama salihai da wuce gona da iri a wannan babin shi ya kai su matakin da suka ce Almasihu Isa Ibnu Maryam alaihi salatu wassalam, suka ce dan Allah ne, saboda tsananin girmama shi da kambama shi har suka kai shi matsayin da ba nashi ba ne. Dan mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila. Allah bai riƙi ɗa ba, ba wani daga cikin halittu da za a ce dan Allah ne ko Allah ya riƙe shi a matsayin Allah. To kaga yanzu kambama Annabi Isa alaihi salatu wassalam da girmama Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ne kai waɗannan suka wuce gona da iri har suka ce Annabi Isa dan Allah ne, waɗansu su ma suka ce Annabi Isa Allah ne. To da haka sai zamanto wannan ya daga cikin sabubban da yasa Allah ya tsawatar musu a cikin Qur'ani, ya ce la taghlu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri a cikin addininku. Haka idan kuka ɗauka Yahudawa, su ma sun girmama Uzair, suka kambama shi har ta kai inda suka ce shi ma ɗan Allah ne. Wannan tare da cewa da Uzair da Annabi Isa alaihi salatu wassalam dukkan su mutanen kirki ne, amma matsayin da ya kamata a ajiye su, girman da ya kamata a ba su, kan ba ma wanda ya kamata a yi musu, sai ya zamanto an huce gona da iri har an shiga wani babin da yake hidda mutum daga musulunci gaba ɗaya.
Wa fi sahihi, ya zo a hadisi ingantacce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abdullahi dan Abbas, fi qaulillahi ta'ala, yana mai fassara fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa qalu, mutanen Annabi Nuhu suka ce ma junansu, la tadharunna alihatakum, kada ku bar ababen bautanku saboda da'awar Annabi Nuhu, kada ku yi watsi da ibadar ababen da kuke bauta ma saboda karantarwar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wala tadharunna, kuma suka ce ma junansu, kada ku bar Waddan, bautar Wadd da girmama shi da kambama shi da yi mishi ababen da ake mai ɗin nan. Wala Suwa'an, kuma kada ku bar Suwa'a, shi ma suka ce a ci gaba da girmama shi da kambama shi, a rinƙa mai ibada ɗin. Wala Yaghutha, haka kada a bar Yaghutha, wa Ya'uqa, da kuma Ya'uq. Wala Nasra, haka shi ma Nasra kada a bar shi. To waɗannan kalmomi da Allah ya gayi, Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Ya'uqa, Nasran, qala, sai Abdullahi bin Abbas yake cewa hadhihi asma'u rijalin salihina, wannan sunaye ne da waɗansu mutane salihai, mutanen kirki ne asulinsu, wanda aka wayi gari daga baya su ne gumakan da ake bauta ma, su ne waɗanda ake ma yanka, wurinsu ake neman biyan buƙata, da su ake kamun kafa da abun da ya kama da haka. Asulinsu mutanen kirki ne, bayan Allah ne na gari, wanda suke da ibada, wanda suke da nagarta, masu imani da ayyukan ƙwarai. Min qaumi Nuhin, daga cikin mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Falamma halaku, lokacin da waɗannan mutanen kirki suka rasu, auha shaitanu ila qaumihim, sai shaidan yayi wahayi zuwa ga mutanen waɗannan mutanen, yayi musu wahayi na cewa aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha, ya ce ku kawa a cikin majalisansu, wuraren zamansu, allati kanu yajlisuna fiha, wanda suka kasance suna zauna a cikinsu, ku kawa ansaban, ababen kawawa, ku yi mutum mutuninsu, ku yi gumakansu wanda za ku zo ku kawa. Wasammuha bi asma'ihim, kuma in kun yi mutum mutuninsu, kun yi gumakansu, ku raɗa musu sunayensu. Asuli kaga ya saka musu wannan shubuha, ya ɗora su kan wannan mugunyar hanya, tare da cewa ba a lokacin yake son buƙatar shi ta biya ba. Don yana daga cikin salon shaiɗan, idan yana so ya kifar da kai a cikin shirka, ko ya sa ka saɓo ko kahirci ko fanɗare ma shari'a, in dai ka kahu a addini, to ba gaba ɗaya ke zuwa ya tura ka ba ciki. A'a, zai fara maka shinhiɗa ne, zai fara maka shigo-shigo ba zurhi ne, sai ya kai inda ka yi sako-sako, imanin ya saisaye, ta yadda da ya tura ginin haɗuwa kawai zai. To haka wannan shi ne abin da ya musu, ya yi musu wahayin cewa waɗannan mutane ai mutanen kirki ne, salihai, malamai irin waɗannan bai kamata a manta su a tarihi ba. Da haka kowanne daga cikinsu a dubi daidai wurin da yake zama, a zo a yi wani mutum mutunin shi wanda ya gan shi za a rinka tunowa da shi a matsayin shi na mutumin kirki. Wanda wannan salon na daga cikin salon da kuka ga kahire suke koyo daga mai gidansu shedan. Za ga kahire za su iya tsara wata manuwar da suke so su cimma mugunya, wanda kai da kake raye a yanzu sun san da ba za su ci nasara ba a zamaninka, amma jikokinka, 'ya'yanka, jikokin jikokin jikokinka, ko yaushe za a cimma nasara su biha wa ni'mat, madalla da wannan lokacin su. Fa fa'alu, sai ko aka wayi gari mutane suka yi wannan abu, wanda wannan har yanzu wanda suka tasirantu da Turawa da irin tsare-tsarensu na mulkinsu da sauransu, za ga ana aiki da su har a ƙasashen nan namu. Wai idan wani mutum ya yi mulki ko ya yi wani jagoranci ko ya riƙe wani makami ko ya kafa wani tarihi, wai sai a ce bari a zo a yi statue ɗin shi a bisa kan rond-point, A zo a yi mutum mutumin shi a kan shatale-tale, ko kuma a samu wani wuri, wata place publique, wuri wanda yake mahaɗar jama'a ce, a ce saboda gwagwarmayar da wane ya yi ko tarihin da ya kafa, sai a zo a yi wani mutum mutuni nashi. Wani lokaci tun yana da rai ake yin wannan, a gayyato shi, a ce an shirya damai, an tana damai wata kyauta wanda za a lulluɓe ta, sai in ya zo sai a janye kyalle, sai ga mutum mutumin shi na yi. Wanda wannan ne ya bayar aka wayi gari waɗannan mutum mutumin ana girmamar da su, waɗansu har aka ba su matsayin Allah. Ko wani lokaci ba mutum mutuni ake, wani lokaci kabarin mutum ne ake ma hidima, a ce wani ga irin tarihin da ya kafa, ko irin gudunmuwa da ya bayar ga addini, ko ilimin da ya yada, ko gwagwarmayar da ya ma ƙasa, ko neman 'yancin kai da ya yi ma ƙasa, da yadda ya jagoranci mai kyau ya kafa tarihi, sai ga an gina kabarin shi. Bayan an gina kabarin shi, a yi ma wurin ado wanda zai zamanto a wurin ziyara. To sai a wayi gari mutane su rinka girmama wannan kabarin, tun ana matsayin girmama shi kawai har a fara neman albarka, a fara mai sujada, a fara mai yanka, ta kai zaka ga inda in mutum yana da matsala zai je can neman biyan buƙata. Yanzu akwai kahiran da manya-manyan kahirai ne da suka rayu a ƙasar nan cikin Turawa, wanda an gina kaburburansu an maida su wani wuri na alfarma. Ko kuwa wani mutumin da ake ganin yayi wani abun a zo a gani, sai a zo a yi mai mutum mutumin shi. Waɗansu wuraren kuma za ka ga a bisa kan shatale-tale ne, a wajen ramfuwan ne, kaga an yi wani mutum ko an yi wani tsuntsu, ko kuma irin waɗansu bakin waɗansu ma'aikatu kaga an yi zaki ko abin da ya kama da haka. Wanda wannan dukkan su shari'ar musulunci ba ta yarda da su ba, saboda suna ja zuwa ga shirka, suna ja zuwa ga shirka. Wanda wayanda suke jahilai suna mamakin wai ya za a ce hoto ya sha mutane zuwa ga shirka. Lokacin da da yawa daga cikin malamai suke bayani cewa hoto hatta wannan na zamanin wanda ake yi da kyamarori da sauransu haramun ne, waɗansu mamaki suke, me matsalar da ke ga hoto? To yanzu kana so ka gano wannan, kalli bayan Inyasi, masu bautar Inyasi. Za ga mutum ya rataye hoto ga wuya yana yawo, kuma da wata aƙida ƙarƙashin wannan hoton. Wani ma za ya zamanto ya rataye hoton, kaga ya faɗi ya durƙusa yana mai sujada, duk wannan an gani. Ko ga mutum ya manna shi ga motar shi, yana shi cewa in dai akwai wannan hoto akwai nau'in albarka da wani nau'i na tsari da wani nau'i na kariya wanda hoton zai bashi. To kaga wannan mushriki ne, ko yana sallah yana azumi, saboda abin da yake aiki ne na Allah na ba da tsari da kariya, an wayi gari mutum yana yi ma abin da yake haƙƙi ne na Allah na ba da tsari da kariya, an wayi gari mutum yana jin cewa ga hoton wani mutum wanda zai iya mishi wannan. Da haka za ka ga hatta a manya-manyan ƙasashe na duniya kamar yanzu Indiya, wani wanda suke wannan da kake suke ce ma Gandhi ɗin nan da sauransu, wanda sun maida shi wani ɗagutun da suke huta ma, saboda suna ganin ya ba da gudunmuwa a ƙasarsu wajen samun 'yancin kai da sauransu. Har ta kai inda ma in an yi wani babban taro yanzu, manya-manyan mutane da ke zuwa taro akan kai su wajen wannan kabarin don su yi ziyara, su girmamar da shi, su aje falawa, waɗansu ma har su yi mai ruku'i da sauransu. To waɗannan duka saboda saba ma shari'a ne da aka yi, shi ke kai mutane zuwa ga wannan. Da haka da shaidan ya musu wannan wahayin, fa fa'alu, sai suka yi abin da ya yi musu na wahayi din. Walam tu'bad, amma a wannan lokacin ba a bauta mai ba. Waɗannan gumaka a wannan lokacin ba a bauta musu ba, ba a riƙe su ababen bauta ba, ba mai da su kishiyoyi ga Allah ba. Shi yasa kuke ganin malamai ke cewa duk abin da zai iya zama matsala a nan gaba, zai zamantowa wasila ta shirka, to sai musulunci ya haramta shi. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kamar yadda yake a cikin Sahihu Muslim, annabi aiki ya ɗauke shi, ya ce aikin da zan baka shine ka zagaya cikin gari, duk inda ka ga wani abun da yake sura ne wadda aka zana ko aka yi ta mutum mutuni, kai ko kabari ne aka ɗaga ya tashi sama, ya ce duk ka saita su, surar ka hoshe ta, ka shahe ta, a wayi gari babu ta. In kabari ne, in ya wuce ɗani ɗaya, ka saita shi ya zamanto kar ya wuce ɗani ɗaya. Saboda me?
Ta wannan hanyoyin kaɗan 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 shedan ke shan mutane. Shi yasa ya Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin addu'o'in da ya roki Allah ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu min dunillah." Allah, kada ka bari kabari na ya zamanto gumki wanda ake bauta ma. Ashe kabari na ya zama gumki, ta yadda za a wayi gari waɗansu na zuwa ƙirda don addu'a wajen wannan kabari na malamin da ya mutu ko waliyin da ya mutu ko salihin da ya mutu, har ta kai ana mishi sujada, har ta kai ana ɗawafin shi, har ta kai ana mai yanka, har ta kai ana mai bakance, har ta kai ana kiran shi. Duk wannan zai yana faruwa, kuma ga yana ana gani a makabartu na sufaye, wanda wani lokaci in aka yi kori har a ƙasan nan akwai makabartun da ake zuwa, akwai kaburburan da ake zuwa a roƙe su. Ba da jima'an nan ba, ɗaya daga cikin malaman da muka yi daura da shi ya ce kakan shi a garinsu shehi ne, ya ce an yi hori in babu ruwa wurin shi ake zuwa. A ce kai kaka, baka gani abin da ake ciki ne? A ba Shehu, ruwa sun ki sauka, damana ba ta yi ba, ana son a yi noma. Yanzu me ya kawo wannan? Saboda an ɗauke shi wani babban salihi, kuma an zo an yi mai kabari an gine, wanda ana ganin in kana da matsala can ne za ka samu biyan buƙata, an mai da shi kishiya ga Allah. Hatta idza halaka ula'ika, har aka wayi gari waɗanda suka yi wannan mutum mutumin sun mutu, wani siyal ilmu, aka manta ilimin tarihin da yasa aka yi mutum mutumin waɗannan mutanen. To a wannan lokacin ne ubidat, sai aka wayi gari aka koma ana bauta musu. Shedan ya dawo ya sake musu wahayi cewa ai waɗannan salihai su ne waɗanda in babu lahiya ce ake zuwa neman lahiya wajen su, da su ake kamun kafa, da su ake ceto, da su ake samun ceto a wurin Allah. In kana da buƙata, kana da matsala, can zaka je ka yi addu'a, can zaka je ka nemi biyan buƙata. Sannan ku dubi wannan maganar da Abdullahi bin Abbas yake cewa wani siyal ilmu, an manta ilimin. Ashe duk inda ɓanna ke so ta shigo, to sai an wayi gari babu ilimin annabta ne a wurin. Shi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a matsayin shi na malami muhaqqiqi, da ya tsaya ya kalli yanayin bid'o'i da yadda suka bullo, sai yake cewa gwargwadon yadda mutane suka yi nisa da zamanin annabta, gwargwadon yadda bid'o'i ke bayyana, gwargwadon yadda ake nisa da ilimin annabta da ƙamshin annabta da hasken annabta, gwargwadon yadda ɓata da bid'a ke ƙara bayyana. Shi yasa ya Annabi alaihi salatu wassalam ya ga cewa na daga cikin alamomin tashin kiyama an yaqilla al-ilmu wa yadhhara al-jahlu. Ilimi zai yi karamci, jahilci ya mamaye. To in jahilcin nan ya mamaye mutane, mi zai biyo baya? Aikin jahilci. Ai shi yasa yake cewa alaihi salatu wassalam, Allah baya karɓe ilimi da zare shi a ƙirshin mahardatan shi, yana karɓar ilimi ne da mutuwar malamai. Yan waye gari malamai sun mutu, ba masu ilimi, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai a waye gari jahilai za a yi ma rawani, a ba su matsayin malamai, suke karantarwa, suke da'awa, suke fatawa. Fa aftau bi ghairi ilmin, sai su rinka fatawa ba ilimi. Fa dallu wa adallu, su bace su batar da mutane. Sannan wannan zai nuna ma malaman sunna da duk wani musulmi cewa in dai ana so al'umma ta ci gaba da rayuwa kan hanyar Annabi alaihi salatu wassalam, to dole sai an yi ta yada ilimi, kada a bari ilimi ya mutu. Ka je ka auna duk inda za ka auna, da inda ka sani da wanda ka ji labari da ma wanda baka ji labari ba, duk inda aka ce ma bata ta bayyana ta yi ƙarfi, sai ka isko ilimi na da rauni ne a nan. Tallata tsantsar ilimin, madarar shi, haƙiƙanin shi ya yi ƙaramci ne. Ko da akwai malamai, in dai ba su bayyanar da ilimin, to sai bata ta mamaye mutane. Tunda ba wai samun malaman ba ne matsala, a'a, suna ga aikinsu ko ba su ga yi. Malami ne yana da ilimi, amma kullum wa'azin arwalla yake ma mutane, kullum wa'azin gyaran aure yake ma mutane, ga shirka ga bid'a yana gani, sai ya sha baki ya shuru. Yadda zaka ga yana hushi, yana kunhon baki in wani yayi sata ko an ci kuɗin ƙasa ko wani yayi zina, bai ta da hankali yayi rigima kan bid'a da shirka akan haka. To wannan babu malaman Allah kenan. Ya waye gari an samu kairin wannan. Saboda malamai na Allah wanda suke magada annabawa, abu na farko da ke gaban su shine tauhidi.
Shine ma'anar kalmar da ka ji malaman sunna na gai cewa at-tauhidu awwalan, tauhidi ne karon farko. Wato ba abin da za a rinka karantarwa a bashi muhimmanci, a karantar, a nanata, a daddaga, a je a dawo, kamar ainihin tauhidi. Da haka ba da ake gama tauhidi, babu wannan ranar. Annabi har yana ɗaukar rai alaihi salatu wassalam yana ƙoƙarin kare tauhidi, yana toshe kafofin shirka a cikin magagin ɗaukar rai, wato a cikin zagin ɗaukar rai yana ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da bashi kariya. Ka zo kana magana da mai da'awa kana zance ina karantar da ya ce wai shekara 10 da suka wuce ya karantar da Kitabut Tauhid, shekara 10 ko shekaru 15 da suka wuce ya karantar da Usulus Salasa. Jama'ar da ke akwai shekaru 15 su ne gabanka a yanzu, kar ma ka je ko ina, majalisin ka karan kan shi shekaru 15 da suka wuce waɗannan mutanen su ne har yanzu. Sannan in ma su ne, ɗan adam bai mantuwa, bai buƙatar tunatarwa, ballantana ba haka ba ma ne. Sannan wani lokaci karantar da tauhidin ma ba da gaske ne ake ba. Yanzu da Allah wanda zai zo tsakiyar 'yan bid'a ya karantar da Kitabut Tauhid tun daga farko har ƙarshe, ba mushrikin da ya ƙara, an yi karatun Kitabut Tauhid? Ba yi karatun Kitabut Tauhid, shirme aka yi. Saboda ƙa'ida inda adda mushrikai, inda ana karatun tauhidi to hankalinsu ba zai kwanta ba. In ana magana kan bid'a, inda 'yan bid'a suke ba za su zauna lafiya ba. Dole za su yi ƙoƙarin kare shirkarsu sai sun bayyana, ko da baka kira sunansu ba. Amma mutum ya zo yana karantar da Kitabun Tauhidi ya langabe kamar langabu cikin kwano, ba bayanin shirka, sama sama kawai sai daga mutum ya huɗu ya ce shirka ba ke. To me shirka? Me misallanta inda kake? Dole sai ka nuna mata ɗan yatsa, sai ka yi bayanin kalolin da akwai na shirka inda kake. Wannan shine ma'anar da'awar annabawa. Shi yasa ga ba wani annabin da ya yi da'awa wanda bai samu makiya ba, saboda tauhidi yake kira zuwa gare shi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. Babu wani annabi da ya da'awa sai da Allah ya sa yana da makiya wanda suke kiyayya da tauhidin nan, makiyan kuma daga cikin aljannu da mutane. Amma kana matsayin malami mai da'awa ta sunna a cewa kai kowa na sauraron ka, ka ji wai mutum wai hayyabin kai shi wa'azin shi kowa sauraron shi yake, wallahi ƙarya kake. Sunanka mutalawwi mudahin, kana dan shashawa ne kana hucewa. Amma in dai kana ruguza shirka, ba yadda za a yi sufaye su so wa'azinka. In kana bayanin bid'a, ba yadda za a yi yan bid'a su so darasinka. Amma har a wayi gari ka ga wai saboda wai tsantsar mutum yana ganin ya ci nasara da da'awa, wai kiran juna yake da yan bid'a cewa to ku yan wajen ku mun ji sun fara sakin layi, mu muna ƙoƙarin danna namu, kuma ku yi ƙoƙarin danna naku. Maja kenan, tsinanniyar ƙungiya. Shi ne wai an yi haɗaka ne, wai abuta ce tsakanin Ahlus sunna ko tsakanin a halaka sunna da ainihin bid'a. Dan ba Ahlus sunna ba ne wannan. Duk dan maja wallahi ba Ahlus sunna ba ne wannan. Mu shine abin da muke bauta ma Allah da shi. Dan in kai Ahlus sunna ne baka iya amince ma bid'a har ku yi maja da ita, baya yiwuwa. Yadda ka san mai tauhidi bai maja da mushriki, to haka ne Ahlus sunna bai maja da dan bid'a. Sai dai in da man dan jumma ne da dan jummai, abu ɗaya ne suna ya sha bamban. Amma ba za ta yi ba a ce al'ummar annabi na halaka cikin shirka. Yanzu ku duba Afirka ta Yamma yadda ake tallar shirka, bori, tsibbo, tsahi, zuwa wajen bokaye, bautar shehunai, yaɗa shirkar ɗariƙa. Amma akwai har yanzu akwai malaman da aka ce ka kawo kaset ɗinsu guda rak wanda suka yi kan ɗariƙa, kai ko minti 5 inda suka yi raddi ga ɗariƙa ba ka samu. Kuma a ƙasashen babu da yake da ƙarfi cikin bidiyo'in da ke gare mu kamar bid'a ɗariƙa, babu. Amma ba ka jin darasin mutum kan bid'a ɗariƙa. Abun mahaushin ma in ka cika raddi da zahi kan 'yan ɗariƙu shine zai rinka kiran kai maka da ka cika zahi, ka rinka sassauta, ka cika zahi. Wato shi bai yi kuma bai barin ayi. Allahu ta'ala al-musta'an. Wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mala Ibn al-Qayyim yana cewa qala ghayru wahidin min as-salaf, mutane da yawa daga cikin magabata sun faɗa, wato mutumin da ba guda ba Daga cikin magabata suka ce, lamma matu, lokacin da Waddu da Suwa da Yahusa da Ya'uq da Nasra suka rasu, akafu ala quburihim, su mutanen wannan zamanin sai suka koma suna zama a wuraren kaburburansu. Sun masawwaru tamathilahum, sannan suka suranta mutum mutuninsu a wurin kaburburansu. Sun maƙala alaihimul amad, sannan zamani ya yi tsawo da su, lokaci ya tahi, fa'abaduhum, sai aka wayi gari su mutane sun koma suna bauta musu. To yanzu wannan kissar da Abdullahi ibn Abbas ya ba da kuma ya fassara wannan ayar da ita, ka auna ta da halin masu bautar salihai ko shehunai a yanzu. Yadda waɗancan za su ce ma Wadda da Suwa da Yahusa da Ya'uka da Nasara mutanen kirki ne, haka masu bautar waɗannan shehunai za su ce ma ai shehunan nan mutanen kirki ne. Kallon da suke musu a matsayin mutanen kirki yasa suka rinka ɗaukar haƙƙin Allah suna ba su. Su ma masu bautar shehinai, wannan girman da matsayi da salahin da suke gani ga malamansu, shi suke ɗaukar haƙƙin Allah su ba su. Yadda mushrikai ke cewa suna kamun ƙawa ne da waɗannan gumakan, haka masu bautar shehunai ke cewa su ma suna kamun ƙawa ne da su. Yadda waɗannan za su ce ma su ne za su cece su gobe ƙiyama, haka masu bautar shehunan nan ke cewa duk shehin da ka riƙe gobe shi ne zai cece ka. Ba ku yan ɗariƙa su sun ce wurin hisabin ma ba su zuwa ba, saboda shehu ya lamunce musu. Shubuhar guda ɗaya ce, ba ta da bambanci, shubuhar guda ɗaya ce. Wa an Umar radiyallahu an, an garbo daga Umar ɗan Khattab, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la tatruni kama atratin nasara ibna Maryama. Kada ku wuce gona da iri wajen kambama ni da girmama ni kamar yadda nasara suka yi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yace: inna ma ana abdun, ni kawai bawa ni na Allah. Faqulu, in za ku yabe ni ko za ku kambama ni ko za ku girmama ni, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzo Allah alaihi salatu wassalam. Akhrajahu, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. In ka fahimci wannan hadisin da kyau, zai nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana da daraja sosai matuƙa a cikin halittu, ba wanda yake da daraja da matsayi irin shi. Amma duk da haka yana da matsayin da Allah ya iyakance mai, bai huce wannan matsayin ba. Shi yasa ai a Sunanun Nasa'i, da waɗansu suka zo suna yabon shi, yana gudun kada su huce gona da iri, ya ce: ku gayi abin da ya kawo ku, la tarfa'uni fawqa manzilati allati anzala lillahu fiha, kada ku ɗaga ni sama da matsayina da Allah ya aje ni. Ashe yana da matsayin da aka aje shi, wanda idan an ɗaga shi sama da haka, shi da kanshi alaihi salatu wassalam bai yadda da wannan ba. In ka fahimci wannan da kyau, zaka gane maganan mushrikai da ke cewa in ka zo yabon Annabi ka gai komai, karka ce Allah ne kawai. Me suke nufi da wannan? Wato ko ka bashi matsayin Allah, duk abin da ka yi daidai ne, in dai baka ce ba shi ne Allah. To wanda ka bashi matsayin Allah, ai ka ce Allah ne. An fahimci wannan? To waɗannan ho mushrikan daga cikin sufaye, kada ku yi tsammanin wa Annabi kadai ne suke maka alaihi salatu wassalam, har malaman su suna yi ma wannan. Yanzu ba ku ji Ibrahim in ya sun yi mai waƙa ba, suka ce uti da kun fa yakunu, an baka kun fa yakunu Ibrahim, wanda ba su ba Annabi wannan kun fa yakun din ba alaihi salatu wassalam. Sun ce lam yalid wa lam yulad, bai ayu ba kun ba aihe shi ba. Ba mu taba jin sun ce ma Annabi lam yalid wa lam yulad ba. Da haka mutane ne wanda aƙidar su da addinin su ya ginu ne kan abin da waɗannan nasoshi ke faɗa da shi, shine kamba mahalitta har a bata matsayin Allah. Yau shi da kanshi in yasi a diwanin shi ya gai, a waƙoƙin shi ya faɗa, ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, in qultu lishay'i kun yakun bila taswifi. Haka ya gai, in qultu kun yakun bila taswifi. Duk abin da ya gai ya ce ma bai kasance ce zai faru, kuma banda ma nan zuwa gaba ko sai an jima ko saufa, take yanke zai faru.
Shi ne karantar da wannan, yana nan rubuce a cikin littafin shi. Amma irin wannan gumkin shi ne za ka gani rataye a masallaci. Akwai masallatai da in ka shiga hoton shi za ka gani a rataye. Alhali Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Amma an maida shi gumkin da inda liman yake sujada nan ake rataye hoton shi. Kaga liman ya zo yana sujada, yana ruku'i, yana fuskantar shi, yana sujada, yana fuskantar shi. Kuma kai ka san akwai wata manuwar da ta sa aka rataye shi dab da liman ɗin nan. An fahimci wannan? To kaga irin waɗannan aƙidun su ne ake yada cikin musulmai, kuma da sunan cewa me wai waɗannan waliyai ne, salihai ne, bayan Allah ne. Da kanshi da halshen shi yana nan a hudubar da ya je Mauritania, ya ce bawa yana kai matakin da zai ce la ilaha illa ana. Shi in yatsi yake ganin wannan magana. Yanzu da Allah in kana ma kanka adalci, wannan ya zo lisahin malaman musulunci zaka sashi a cikin su? Wannan ana lisa cikin malaman musulunci? Wannan fa musulunci shine kamata a tattauna, musulmi ne ko ba musulmi ba. Wannan ne kamata a rinka rigima a kai, ba wai waliyi ne ba ko ba waliyi ba. Amma kuma irin waɗannan su ne ake kambamawa a cikin al'umma. Ka ji mutum ya ce in dai Inyasi ba zai shiga aljanna ba, shi ya yayi. Inyasin nan baya cikin ko atba'u atba ta tsakanin shi da tabi'ai ma shekara 1000, shekara dubu da nawa akwai. Wai irin wannan ka ce wai in bai je aljanna ba kai ka yayi. Mutumin da sunan shi ko a ahlari babu shi, kawa'idi ma babu sunan shi a ciki. Wai wannan mutuma ka yadda ka yahe ma kanka aljanna, wai in bai samu ba kai ba za ka samu ba. An wayi gari ana zagin Allah saboda shi. Ai ko dan zagin da ake ma Allah saboda shi ya isa ka bar shi. Abdul Inyas ba cewa yayi ba da annabi zai zo alaihi salatu wassalam ya ce da za su iya taka wuyan shi saboda Inyasi, ba haka ya gayi ba. Ku dubi Dr. Ahmad rahimahullah, duk sassaucin na Dr. Ahmad, babban raddi zahiri guda ɗaya ne ya musu, amma ya zamanto abokin adawarsu. Amma a lokacin har 'yan ɗariƙun za ka yi suna kan ba shi ce malamin hadisi ne, amma daga radda ya diran ma Inyasi to ya tashi daga zama malami, saboda ya taɓa Allahnsu, ya taɓa Allahnsu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ma ana Abdullah, ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon shi ne. To kaga tunda annabi bawan Allah ne kenan ba a bashi haƙƙin Allah alaihi salatu wassalam. In ka shiga musiba baka kiran suna annabi alaihi salatu wassalam, suna Allah zaka kira. In bala'i ya taso ko kuma ka yi tuntuɓe ko kana neman biyan buƙata ko ka shiga bala'i, ba a neman taimakon kowa a wannan halin sai Allah shi kadai. Da annabi da kanshi in ya shiga matsala Allah yake kira. Da shi ɗin Allah ne da bai shiga matsala, Allah bai shiga matsala. Da haka shi da kanshi bawa ne na Allah. Nassin Qur'ani da yawa ya tabbatar da haka, tun daga suratul Baqara har ka yi surori na ƙasa ƙasa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, Allah ya kira annabi ya ce bawan shi ne. Subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Da haka annabi ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, sai dai bawan Allah mai daraja wanda yake dukkan bayin Allah gaba ɗaya. To wannan shine matsayin shi, ka aje shi a matsayi ne. Amma abin da ake karantar da mutane irin su alburdan nan mai cewa wai ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka, ya ce ya mafi karamci daga cikin halittu, ya ce shi bai da wanda yake neman tsari a wurin shi wanda ba annabi ba. To ina Allah yake? Inda ya shiga bala'i da musiba ya ce ba wanda yake neman tsari a wajen shi sai annabi alaihi salatu wassalam. Da haka ba a roƙon annabi, ba a roƙon annabi. Shi yasa waɗannan 'yan fina-finan Hausan bayan suna abubuwansu na fasikanci da ababensu na kaɗe-kaɗe da raye-raye da yaɗa ƙarya da ɓata tarbiyyar al'umma, abun sai fara kerewa, suka fara hawan waƙoƙi na shirka, saboda don kada su da kansu su zama mushrikai, kuma kada al'umma su zama mushrikai bayan su. Amma sai aka wayi gari sun hito suna ta falsafa. Kai baka karanci musuluncin nan ba, digirin ka da kai na kaɗe-kaɗe ne da rere.
In ma ka yi digirin kenan, ko kuma ka je ka yi ne a wani ilimi na zamani, ka zo ka yi abu a musulunci, malaman da suka karansu musulunci, ko dai a masallatayya da zauruka, ko dai a jami'o'in musulunci, ko masu digiri ɗaya ko biyu ko uku, sun yi to sun nuna maka cewa abin da kai shirka ne. Da ka yi makanka adalci, da tuba ya kamata ka yi, saboda ka san kai jahili ne, baka san tauhidi ba, dan baka karance shi ba, baka karance shi ba. Yadda ka san likitoci in suka hito, aka samu farfesa a likitanci, in yayi jawabi, a matsayinka na jahilin likitanci baka isa ka karyata shi ba, to haka ne a musulunci. Amma an mai da musulunci kayan wasa, kowa zai iya magana. Dan acaɓa zai yi magana kan musulunci, malami zai yi magana kan musulunci, likita ma zai yi magana kan musulunci, dan dandalin ragaita ma zai iya hito ya karyata malamai. Malami ya karanta hadisi mai digiri akan shari'a, amma dan wasa sai ya ce wai ba haka ba ne. Wace da al'umma ce wannan? Malami zai kwaza shekaru 20, 30 yana karatun musulunci, ya yi darasi a ɗora Facebook, kaga jahilin da bai iya Fatiha ba ya rubuta mai daƙiƙi ko ya rubuta mai jahili. Da za a ruce shi bai iya Fatiha ba. Wallahu ta'ala al-musta'an. Yanayin al'ummar da muke rayuwa kenan ciki. Wa qala annabi alaihi salatu, wa qala, ya ce mala yake cewa qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iyyakum, ka shedinku, wal ghuluwa, da wuce gona da iri. Fa inna ma ahlaka man kana qablakumul ghuluw, abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku shine wuce gona da iri. Shi yasa ga a shari'a malamai suna da daraja, ana girmama su, ba a kaskantar da malamai. Walaƙaitar da malamai da kaskantar da su da rashin sanin girmansu tarbiyya ce ta khawarij. Haka kuma ba a kambama malamai a huce gona da iri, ita kuma aƙida ce ta gulatu sufiya da kuma wayanda suke 'yan Shi'a Rafidawa. A girmama malami har ta kai inda za a yi mishi sujada, in aka yi inkari a ce wai gaisuwa ce, ko wani gari da irin tashi. Sujada da haƙƙi ne na Allah, sujada ibada ce, shi yasa cikin sallah ake ma Allah sujada. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Gabobin sujadar nan naka guda bakwai mallakar Allah ne, baka tankwasa ma kowa su sai Allah. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Amma sai ga ana malami sujada, wanda sujada din na ibada ce, to wannan guluwi ne, wuce gona da iri ne. Ko ta kai inda malami za ka zo kana da wata buƙata, ka durƙusa, ka cire hula, ka tura kolonka, wai ya sa ma albarka. Shi na ya ga albarkar. Albarka abu ne a hannun Allah. Tabarakallazi biyadihi mulku. Albarka a hannun Allah take. Malami albarkar da ke gare shi ta ilimi da ibada, in kana so ka unhwana da albarkar shi, ka zauna ya bi ka ma karatu, shine ka ci albarkar malam kenan. Amma ka cire hula, ka durƙusa, ka turo kolanka, ya sa hannu ya shafa, ka tashi kai gaba, ba abin da zai ma in ba tsiya da ya jawo ma ba. In ba tsiya da ya jawo ba, abin da zai jawo maka. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan siyasa wanda ba su kwankwaɗi tauhidi ba, sai ga shehunan ɗariƙa na wahalar da su. Mutum yana takara, duk girman shi da matsayin shi, kaga ya zo ya tankwasa cinanu, ya turo ma shehi kai, kuma a yi zaɓe ka faɗi. Saboda ka ɓata da Allah, ka je shehin ya baka zaɓen. Allah ne ke ba da albarka, hannun shi kawai take. Ba a neman albarka a wajen wani wanda ba Allah ba. Ko kuma ta kai inda shehi zai yi arwalla, daga mutane na kwashe ruwan arwallan suna wanka da su, ko kuwa ana shafa ma jiki, ko shehu ya ci lemu a wasa sheshi. Ba ku ji profesa ɗin nan ba na Najeriya, Dawuda Ijobi ko ake ce mishi, ya ce shi addini uku ya yi. Ya ce ya yi Kiristanci, ya ce ya yi ɗariƙa. Yana daga cikin waɗanda suke ma Shehu Ibrahim Inyas, waɗanda suke mai hidima. Ya ce ya taɓa cin lemu, ya sauko da kwabtan lemu wanda aka kwalɗe, ya ce aka wasa shi, aka wasa shi. Za a ga yanzu akwai waɗansu shehunan da wuraren da aka binne cibiyarsu ya zama rami, saboda duk mutane sun kwashe wurin.
Wai nan ne aka binne cibiyar shehu. Ko shehi ya zo ya zauna kan kujera, ga mutum bayan ya tashi ya zo yana ta shahar kujera, yana shafa ma jikin shi, saboda mai yana neman albarka, tabarruki, ya bahasa anil baraka. Wannan duk guluwi ne, huce gona da iri ne, wanda yakan kai mutum ko dai ko bai kai shirka ba, wani lokacin cikin waɗansu ababen da suke yakan ja ka zuwa ga shirka. Waɗansu ma shirka ce ƙarara, kamar yanzu neman albarka. Shekaru 'yan kaɗan da ba su wuce ba, ɗaya daga cikin shehunan ƙasar nan ya je Cote d'Ivoire, ya aje birgin horko, birgi ya ɗora na horko na wani aiki da za a yi. Wurin da ya sa hannun shi ya ɗora birgin nan, daga baya ya zamanto wurin neman albarka, ana ta zuwa ana shafa, wai saboda shehi ya aza birgin, saboda mutane sun jahilci musulunci. Abubakar Siddiq ya yi shehunan nan dukkan su alheri da albarka, amma baka taba ji an ce Abubakar ya yi kaki ya tuda sahabbai sun yasa shi ko tabi'ai sun wasa shi ba. Rigunan shehunnai akwai wanda ake wankewa a matse ruwan nan, magani ke yi ake yi da su, magani ake yi da su. Duk wannan akwai kai da ke ganin dauɗa ne malam, su albarka ce suke gani. Wannan musiba ce. Wannan irin albarka Annabi alaihi salatu wassalam shi Allah ya ma ita, saboda gangar jikin Annabi alaihi salatu wassalam da albarkar Annabi ba a kiyasta ta da taka. Annabi in yayi zuwa, zuwa shi kamshinta ya yi turare kamshi. Mata cikin turare suke sa zuhar dan ta yi kamshi, dan turaren ya ƙara kamshi. Ɗebo zuhar shehun ga kashin ba ta tsami. Bari ya kwana da riga, ya cire ta ya rataye ta, gobe da sai ka zo ka ɗauka gashin ba za ka ji iskan zuwa ba. Da haka waɗannan ababe na guluwi da wuce gona da iri dole sai musulmai sun nisance su. Allah ya maka ni'ima ta musulunci, ka zo kana cikin mota za ka yi hatsari, maimakon ka kira Allah, wannan zai tabbatar da musuluncinka, to sai a ji mota na ƙoƙarin juyewa kana kiran wani shehi ko Tijjani ko Inyashi ko Ɗan Fodiyo ko abin da ya kama da haka. Ko mutum ya yi tuntuɓe, maimakon ya ce bismillah sai ka ji ya ce Tijjani, ka ji ya ce Inyasi, ko ya ce Gausi. Wannan duka an yi ta girmama mutanen da ake kyautata musu zato ne har aka wuce gona da iri. Kuma waɗansu daga cikin mutanen da ake kyautata ma zato ɗin, waɗansu su tarihi ma ya nuna ba mutanen kirki ba ne. Yanzu Tijjani ɗin nan, abin da yake dawwana a tarihin shi, ɗan fobiye ne, kuɗin jabu yake yi, yana nan rubuce a tarihi, aikin shi ne, abin da yake yi kenan, ɗan danhwara ne da Hausa ɓaro-ɓaro don ka gane. Amma kuma shi ne waliyya wajen waɗansu. Ba mun saba gaya muku magana Gomari ba? Gomari a matsayin shi na sufi, ba sufiye ne, ya ce su ba su ma yadda da musuluncin Tijjani ballantana ya zamanto wali. Ya ce bal huwa akbaru dajjalin arafahu tarih, mafi girman dajjalin da tarihi ya sani, ya ce Tijjani ne. Wannan sufaye ne ke gayin wannan, ba dan cikin gida ba ne balle ka ce ai waku waku ne. A'a, waku waku ne kuku din. Inda za ga yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan shehunan gar wanda shi ya kama wulidi a ƙasar nan, ɗaya cikin mabiyan shi ya ce shekara 50 marabin shi kahin ya mutu, sai dai shekara 50 bai aiki da Ƙur'ani. Ɗaya cikin mabiyan shi ya gai wannan. Yanzu wanda ya shekara 50 bai aiki da Ƙur'ani, mine ne? To amma kuma shi ne babban waliyin nasu, shi ne babban waliyin nasu. Suna ganin ƙololuwa a imani da shehuntaka kenan. Daga cikin mutanen da aka yi na shehinnai da malamai a ƙasar nan. Wali Muslimin, ya zo a riwaya ta Muslim, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, Annabi yana cewa halakal mutanatti'una, masu zurfafawa, masu huce gona da iri sun halaka. Qala ha salasan, Annabi ya ga wannan magana har so uku. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Sannan da zaka kalli halin da yawa daga cikin mabiya shehunnai, za ka ga cewa ababen tausayi ne. Waɗansu za ga ana bautar da su ne, ana amshe musu dukiya, kuma ba tsaya aka ilmantar da su ba, kuma an bata musu imaninsu da tauhidi. Ana maida su bayi, Ta yadda za ga shehi ya ɗebi gonar da za ta yi hektar 10, amma duk suke nome ta. In aka ce shehi zai yi gida, in a irin a ƙauyuka ne da ake gidan laka, da hannunsu za su gina ta. To ya kamata bayan kun yi mai wannan hidima, in aka wayi gari gobe da safe ku zauna a bika muku karatu. To amma su tsantsar hidimar ce kawai. Da haka in kana hadimin shehu, in ya mutu baka isa ka gaje shi ba, sai dai ɗan shi ya zauna a kujerar, kai ka ci gaba da hidima. In ka mutu 'ya'yanka su gaje ka a hidimar, ba ilimi ba. Su sa mutane noma, su sa su ɗaukar ruwa, su sa su gine-gine. Akwai waɗanda ma 'yan neman kuɗin shehu ne. Za ka gansu a waɗansu ƙasashe irin Senegal da makamantansu. Za ga mutum da rataye da hoto yana aiki don ya tara kuɗi, ya ce maka shi bawan shehi ne. Yakan je ya kai kuɗin in ya gama tara su. To amma da zai karanta ma Fatiha da zaka tausaya mishi. Sannan suna amsar dukiyar mutane har a nan ƙasashen, har a nan ƙasar. Tsohuwa za ta yi noman gujiya, idan kaka ta yi an girbe abinci, ta kai gujiyar nan ta sayar a kasuwa. Shehin da ke zaune a gidan da ya ruɓanya nata a kima sama da 10, yana hau motar da da ita da zuri'arta duk ba su taɓa hawan irinta ba, kuma ta ɗauko kuɗin gujiyan nan ta kai mai a matsayin hadaya, kuma ya kalma shi a aljihu. Wanda shi ya kamata a ce yana taimaka ma talakawan shi. Annabi alaihi salatu wasalam in ya samu talakawa yake ba, duk wanda yake da matsala gidan shi yake zuwa, amma su waɗannan suke karɓa a hannun talakawa. Kai mun saba ganin garuruwan da in shehi zai zo, gudan garin ake azama kuɗi, a ce kowa an ɗora mai, duk gida an ɗora mai jikka jikka, kuma kowa zai haɗa su a tara wannan kuɗin a bayar. Ba kun taimaka mishi ba, ya kamata ya koya muku addini, amma ba su koyarwa. Ba a taɓa zauwa sallah ya juya ya ce ku daidaita sahu. Wanda bai daidaita sahu ba zai koya maka sallah? Zai koya ma arwalla? Shi kake tsammanin ya sanar da kai haƙƙin Allah? Ba ma sa son ku yi ilimi, saboda idan kun yi ilimi za ku gane danhwara suke muku. Da an gane suna danhwara, kasuwarsu ta mutu. Shi yasa duk garin da shehi ya girku da Ahlus sunna sun zo wa'azi, to sai inda ƙarhin shi ya ƙare, ba zai taɓa yadda a yi wa'azin ba, saboda ya san da an zo an fara yaɗa Ƙur'ani da sunna. Ƙur'ani da sunna suna da abu ne wanda sun dace da hankali. Ana karanta masu sai kaga ga inda gaskiyar take. Da haka shi kuma ya san da an gano gaskiya, nashi asiri ya fallasa kenan, ya fallasa kenan. Akwai wanda har ibada ake ɗauke musu, shehi ya ce ya ɗauke musu sallah. Ba na gaya muku ƙasar ɗin wani ba wanda da ya zo ya zauna ya kalli mutanen dama ya ce ku waɗannan duk mun gafarta muku, ya ce ku kuma sai baɗi mutanen hannun hagu. Ba ku ga bidiyon Alkarmawi ba wanda aka ce wani ne cikin Ahlul Baiti, an zo an gabatar da shi, ya ce duk wanda suka ya ce yanzu ku dunna in yahe muku. Suna yin wannan su lalata maka aƙida, su karɓe ma kuɗinka, kuma su bautar da kai. Daga cikin maganganun da 'yan ɗariƙa ke yaɗawa, sun yi kowa yaɗa cewa ɗan zina bai shiga aljanna. Ba sa gani haka? To ku karanta fi Riyadu Tafsir na Inyashi da ya kawo wannan matsala a cikin Suratul Qalam, shi mai ta haƙiƙin littafin a ƙasa sai ya sauko ya aje lamba, sai yake bayanin cewa amma malamai sun ce in ya yi ma shehi hidima to zai iya samun aljanna. In ya yi ma Allah hidima ta ibada ba zai shiga aljanna ba, amma in ya yi ma shehi wa zai shiga. Mi za ka fahimta nan? Ha? Shi ne ana so a bautar da shi ya zama nasu bawa. Ga mutum yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana kalmar shahada, duk abubuwan da ake na ibada yana kwatantawa, amma an ce a tun da dai ta zina ka yi ba zai shiga aljanna ba. Amma in ya dawo ya ma shehi hidima, ko kuma waɗansu daga cikin muƙaddiman shehi guda biyu, ko abin da ya kama da wannan, sai a ce kuma zai samu aljanna. Kuma wai yana daga cikin abubuwan da yasa suke yada wannan, wai su abin da ke ba su haushi shi ne wai in sun yada cewa ɗan zina bai shiga aljanna, wai Ahlus sunna ba za su ji daɗi ba, saboda wai suna ma Ahlus sunna kallon 'ya'yan zina ne.
An fahimci wannan? Kai ka san da hankali bai yadda a ce duk wanda Ahlus sunna ne dan zina ne, hankali bai kama wannan, hankali bai kama. Akwai wanda ka san shi ya san ka, ka san iyayen shi ya san naka, amma tun da kai Ahlus sunna ne sai ce kai dan zina ne. Da me ake samun lasisin zaman dan halak? Sai in ka shiga ɗariƙar su. Allahu ta'ala al-musta'an. Fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, anna man fahima hadha al-baba, duk wanda ya fahimci wannan babi, wa babaini ba'dahu, da babi biyu da za su zo bayan wannan, tabayyana laka ghurbatul islam, baƙuntar musulunci za ta bayyana gare ka. Wa ra'a min qudratillah, kuma mutum zaka ga ƙudura ta Allah, buwayar Allah, wa taqlibihi lil qulub, da kuma irin yadda yake jujjuya zukata, zaka ga al'ajaba, abun da yake abun ban mamaki ne. Zaka ga musulunci ya zama bako, za ga ma waɗansu mutanen ana jingina su ga ilimi, amma suke kira zuwa ga shirka, suke rayar da ita. الثانية, مسألة ta biyu, ma'rifatu awwal shirkin hadatha fil ard, sanin cewa farkon shirka da ta ainihin abku a doron ƙasa, kana bi shubhati salihina, ta faru ne da shubuha ta girmama salihai. Wato ta nan shaidan ya bullo ma waɗansu. Yanzu cikin masu yabon annabi da zaka ji alaihi salatu wassalam, wanda suke shirka ko suke huce gona da iri wajen yabon annabi alaihi salatu wassalam, misheje su ba har su shaidan ya shigo musu ne ta ɓangaren cewa tunda annabi ya yi kowa kenan komai ka faɗa a kan shi, alhali ba haka ba ne. الثالثة، مسألة uku, معرفة أول شيء غير به دين الأنبياء, sanin abu na farko wanda da shi aka canza addinin annabawa shine kirkiro mutum mutuni. Wa ma sababu zalika, kuma an ga miye sababin haka, shine an yi waɗannan mutum mutuni ne dan kawai a tuno da su. Babi ne na zikrayat, kamar yadda zaka ga yanzu waɗansu daga cikin al'umma, mutum baban shi ya rasu, ko kakan shi ya rasu, ko wani malamin shi ya rasu, ko mijinta ya rasu, ko matar shi ta rasu, ko wani daga cikin makusantan shi, ƴaƴan shi, kannu ko saura ko abokai, sai mutum ya yi hoto sai ya rataye a gidan shi, wai saboda me? Wai ya rinka tunowa da wani. To in dai kai a rayuwarka ba za a tuno da kai ba sai an ga hotonka, ban ce ka yi ƙoƙari a duniyar nan ba, sai an ga hotonka a tuno da kai. Maza na nan sun rasu ba a zamanin da babu ma hoto, har yau ana kiran sunansu. Kana jin sunansu Abubakar, sunansu Umar, Ali bin Abi Talib, su Khalid bin Walid, su Imamu Malik, su Ahmad bin Hanbal, su Shaykhul Islam, duk zamanin su ba hoto, amma kuma har yau ana kiran sunansu. Kai kuma da ka zan lalatacce sai dai a riƙe hotonka, in ka mutu a tuno da kai. Baka bar tarihin ƙwarai ba ke in dai sai an ga hotonka, wallahi baka bar tarihin ƙwarai ba kenan. Ma ma'rifati anna Allah arsalahum, tare da sanin cewa Allah ne ya aiko manzanni, amma duk da haka za ga waɗansu suna bi ma ababen da suke canza addinin annabawa da shi. Yanzu dukkan shehunan ɗariƙan nan sun san da Allah ya aiko annabi, ba su da shakku kan haka, alaihi salatu wassalam, amma kuma su ke canza addinin nashi. Duk wani wanda ya ƙasaita a cikinsu, in ya mutu gidan shi ake binne shi, kuma a gini kan kabarin shi, kuma sun sani annabi ya haramta wannan alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikin malamansu a nan a Morocco littafi ya rubuta duk hadisan da ke nuna cewa an haramta ginin kabari, daga wanda ke Bukhari da wanda ke Muslim da wanda ke Sunan da cikin masanidi kaf ɗinsu, sai da ya raunana su duka, sai da ya raunana su. Ya ɗauko rubabbun hadisan da ba su inganta ba ya tayar da su cewa suna nuna cewa a gina kabari ba matsala ba ne. Saboda mai malaman su ke yi? Saboda bayan sun mutu kaburburan su shaguna ne wanda ake aje katon sanduki a rinka tara kuɗi, sannan kuma a ɓata ma mutane imani, su rinka ɗawafin kabari, su rinka roƙon mai kabari da abin da ya kama da wannan. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qabulul bid'i, karɓan bid'a, ma'a kauni shara'i, tare da cewa shari'o'in annabawa gaba ɗayansu, wal fitri, da yanayin da Allah ya halicci mutane a kai, asuli tarudduha, dukkan suna watsi da bid'a. In ka kalli shari'o'in da annaba suka zo da su, suna watsi da bid'a. In ka kalli yanayin ɗan adam lahiyayye wanda hankalin shi bai canza ba, ba bata mai ƙwaƙwalwa ba, za ga ran shi na tabbatar mai, fitrar shi na tabbatar mai da munin bid'a. Amma tun da an wayi gari ana yada ta, Ana tallata ta, ana kamba mata, sai ga mutane yaqbalun, suna karɓan bid'a. Har aka wayi gari yanzu akwai wuraren da kai sunna shine abun mamaki, bid'a ita ce abun birgewa. Kun san ita bid'a ba ta buƙatar lasisin kowa. Gwargwadon kaihin hankalinka da ƙoƙarinka na shedanci, gwargwadon da zaka ƙirƙiro abinka. Amma in ka zo ka ce mutane ga sunna, to ka zan bako cikin mutane. Yanzu akwai wanda bai mamaki ya ga kana rawa cikin masallaci, bai mamaki, sai ya ce zikiri ne kake. Kana dukar ƙirji kayi zuwa, ya ce Allahu akbar, a ga shi ka zakiru, saboda ya kayi ƙoƙari. Amma in ya ganka kana sallah da takalmi, a to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An waye gari sunna ta zama baƙuwa, addinin da an na gaskiya da annabi ya zo da shi ya zama bako cikin mutane. Amma in kai bid'a, yaban kama ake yi. Alhamisa, mas'ala ta biyar, anna sababa zalika kullihi, dalilin wannan gaba ɗaya da aka waye gari mutane na karɓan bid'a shine masjul haqqi bil batil, cakuɗa ƙarya da gaskiya da ake yi. Ga gaskiya an gwamutsa ta da ƙarya, kuma waɗansu daga cikin malaman suna gani ba su bayani saboda suna ji ma kansu tsoron mutuwa, ko suna ji ma kansu kyamar al'umma, ko zagin su, ko abin da ya kama da haka. Musamman wannan fitina da ta zo ta abu a ƙarshen zamaninmu na mutane sun jarabtu da son shuhura, kowa yana so a nuna shi da ɗan yatsa, sai dai wanda Allah ya tsare. Ga kuma bala'in ga na followers ko mi suke ce mishi, kowa yana son yayi maganar da ta yi sati guda ana tattauna ta, kuma ba gaskiya ba ce ya gayi ba. In ka gai gaskiya, Allah ya sa mata albarkar da duniya duk ta karɓu, ta girgiza saboda gaskiyar ta bayyana, wannan alheri ne, yaban ma za a yi. Amma kawai mutum ka zo ka yi abin da don ka tara dukiya, ko don ka samu mabiya, ko don ka birge mutane. Yanzu ku dubi Abdul Jabbar, ba wa irin birgimar da bai yi ba, ba irin cika bakin da bai yi ba, ko dan Taimiyya, ko dan Abdul, ko Bin Bas, sai gashi yara 'yan maja sun murƙushe shi. Bidiyon sauti na farko da aka ɗora na shi a BBC, bayan wannan haƙuri yake ba al'umma. Daga baya ya aka yi waɗansu suka zuga shi ko menene, sai ya zo ya wata halka doguwa, ya cika kujera, ya ta surutan shi. Mi zai sa a je a tattauna da kai, a rutse ka, har ka hito ka ba da haƙuri, daga baya ka ƙara janyewa? Akwai alamun ikhlasi a nan? To irin waɗannan mutanen musibarsu shine su halakar da kansu, halakar da al'umma tare da su. Saboda ɗansu jahilai in sun ga ka kwashe tulun littafai ka zube. Yanzu littafan da ya kwaso ba ana zancen ko littafi 500 ko nawa ake magana da zai je munazara ya zo da su, guda ɗaya bai buɗa na ƙwarai ba. Amma kaga jahilai yanzu an tara, ya ce ya yi bahasin da duk malaman Afirka sun gagara, yana cika baki. Ka san in dai cika baki ne, da za a yi musabakar cika baki da ƙarya, da yana ganin Abdul Jabbar zai zo na farko a duniya, da zai wakilci Afirka ta Yamma. Saboda cika baki da nuna isa, sai an zo an zau duk inda aka zauna da shi sai kaga yayi zuwa daga inda yake shan ruwa da hannun hagu, sai inda za ga yana cikin sanyi amma yana gumi da zuwa, saboda babu gaskiya. Ramin ƙarya ƙurarre ne. To haka za ka gani har yanzu akwai waɗanda ga gaskiyar sun ganta sun santa, amma wallahi sun ƙi su bita saboda suna tsoron mabiya. Mutumin ganin yake, yaya zan yi shekara 10 ko 20 ko 30 ko 50 ina karantar da abu, rana ɗaya in dawo in ce ba daidai ba ne? In kana da imani da tsoron Allah za ka yi. Da yawa cikin malamai sun yi zama ɗariƙa, daga baya suka yi watsi da ita, suka yi suka ce sun tuba, kuma duk wanda suka baya janye. Mala ya ce fal'awwalu, abu na farko, mahabbatu salihina, gaskiya ta farko da aka gwamutsa ta da ƙarya. Fal'awwalu, na farko, wanda shine alhaqqu din, ba ya ce anna sababa zalika kullihi, dalilin wannan gaba ɗaya shine masjul haqqi bil batil, cakuɗa gaskiya da ƙarya. Fal awwalu, gaskiyar ta farko shine mahabbatu salihin, son salihai. Wasani, na biyu din, wanda shine al batil, fi'lu unasin min ahli ilmi, aikin da waɗansu ma'abuta ilimi suka yi, waddini, ma'abuta addini, shay'an, sun aikata wani abun da arada bihi khairan, lokacin da mutumin yayi abun daga cikin malamai, shi alheri yake nuhi. Fa dhanna man ba'dahu, Wayanda suke bayan suke tsammanin annahum aradu bihi ghayrahu, cewa sun yi nuhin wani abun da ba wannan ba ne. Ana nuna min lokaci yayi, za mu kwana akan wannan mas'ala insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi akan wannan mas'ala. Kasantuwar ba mu yi da masail din ba dan darasin ya bi juna, gobe sai mu kammala wannan babi insha Allah. Allah shi banda gobe sai mu yi Umdatul Ahkam. Allah ta'ala a'la wa a'lam. Wa jazakum khairan.